قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآية لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين.
الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka a wannan gari na Arlit a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 18 ga watan Safar, hijira 1440, wanda ya daidai da ranar 27 ga watan goma 2018 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako na ranar Asabar, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara.
Wannan kuma shine darasinmu na 63 a cikin wannan sura mai albarka. Sannan kuma muna cikin aya ta 125. Wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhizu min maqami Ibrahim musalla.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والآكفين والركع السجود.
Wannan aya mai albarka muna cikin karatunta a satin da ya gabata, lokaci ya mana halinsa muka dakata, wanda muna cikin siyakin ayoyin da suke bayani akan matsayin ɗakin Allah mai alfarma, wanda shine masallacin Makka, da kuma bayanin gininsa, yadda aka gina harsashin ɗakin, da kuma bayanin addu'o'i wanda suke cike da tawalu'u wanda Annabi Ibrahima ya roƙi Ubangijinsa da su a lokacin da yake gina wannan ɗaki mai albarka, wanda shine ɗakin Allah mai alfarma. Allah ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan linnas. Wa iz ja'alna, duk inda kaga iz, mun faɗa a baya cewa ana kaddara izkur a wurin, ay wazkur iz ja'alna al-baita masabatan linnas, ka tuna a lokacin da muka mayar da, ja'alna bi ma'ana sayyarna, wana muka mayar da albaita, aka kawo nunul azma, ce ja'alna, Ubangiji ya amfani da nunul azma, nunun ɗin da yake nuna girmansa da kasaitarsa, a lokacin da muka mayar da albaita, gidan nan. Albaita anan ana nufin Ka'aba, wanda suna ne ya zama kamar alam nata, ana amfani da shi wajen ambatanta har ya zama kamar sunanta, ake kiransa da suna albait. Kamar yadda alkitab ake amfani da sunan ake amfani da shi ana nufin Alkur'ani. Idan aka ce alkitabu, da zaran an ce alkitabu to kowa ya san mai ake nufi da wannan, ana nufin Alkur'ani. In aka ce as-sunna, kowa ya san abin da ake nufi, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da in ka ce zaka fassara ma'anar kitab shine littafi, amma da yake ana yawan amfani da shi wajen ambaton Qur'ani, to sai zama Qur'anin kansa ana kiransa da suna alkitab. To shi ma albaita ma'anansa gida a Larabci, amma da yake ana yawan amfani da shi game da wannan ɗaki na Allah, ɗakin Ka'aba, to da zaran an ce albaita ana fahimtar ko albaitu, sai zama ma'anarsa shine wannan ɗaki wato na Ka'aba da yake Makka. To ka tuna a lokacin da muka mayar da wannan ɗaki masabatan linnasi. Muka ce masabatan yana ɗaukar ma'anoni har guda uku. Yana ɗaukar ma'anan marja, wurin da ake zuwa ana komowa, yau ka zo baɗi ma ka koma, sannan baka ƙosawa da maimaita zuwa wannan wurin. Kuma yana ɗaukar ma'anar malja'i, wato mafaka, duk wanda ya shige ciki to zai fake, ya zama ya samu aminci, ko wani abu mutum ya sai ya koma can ya samu mafaka. Sannan kuma yana ɗaukar ma'anar makanu sawabin, wurin da ake samun lada, wurin da zaka je kai wasu ibadodi na musamman don samun lada, shine masabatan linnas. A lokacin da muka mayar da wannan ɗaki ya zama makoma ga mutane, wa amnan, kuma muka mayar da shi ya zama aminci. Amnan ana nufin ya zama aminci ga dukkan wanda ya shiga wurin, kamar da Allah ta'ala ya ce wa man dakhalahu kana aminan, dukkan wanda ya shiga wannan wurin ya zama amintacce. To wuri ne da aka mayar da shi amintacce, aka mayar da shi aminci, hatta akan dabbobi da tsirrai duka suna cikin aminci, dabbobin da suke cikin wannan wuri, kamar da manzo Allah ya haramta farautar dabbobin da suke cikin hurumin Makka, kuma ya hana a sare itaciya ko a cire wato wata itaciya ko ciyawar da ta fito a cikin wannan hurumin, saboda wuri ne wanda duk abin da yake cikin wannan wurin amintacce ne. Sai fa wasu daga cikin dabbobi da shari'a ta togace, wanda manzo Allah ya umarni ko da a cikin hurumin Makka ne ana iya kashe su, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, hadisin Aisha Allah ya kara mata yarda, wannan manzon Allah ko take cewa manzon Allah ya ce khamsun minad dawabi kulluhunna fasiqun, wasu dabbobi guda biyar dukkanin su fasikai ne. Tace manzon Allah ya ce yaqtuluhunna fil harami ko kuma fil hilli wal harami, Ana kashe wa'annan dabbobin a wurin da yake ba hurumin Makka ba, sannan kuma ana iya kashe su da kuma wato maciji, sannan kuma da ainihin bera kusu, sannan kuma da mai alkalbul aqur. Kalbul aqur wasu malamai sun fassara shi da dukkan wata dabba mai cizo kamar kura, damisa, zaki, duk ana iya kashe su an gansu cikin hurumi. Wasu kuma suka fassara shi da alkalbu wanda aka sani, kare, wato wanda yake mai cizo. To haka cikin bishiyoyi akwai wadda manzan Allah ya togace, kamar bishiyar izhir, lokacin da ya ce haramun ne a cire bishiyar da take ko itaciyar da ta fito a cikin hurumin Makka. Ibn Abbas ko kuma Abbas din da kansa sai ce manzan Allah ya ce manzan Allah sai dai izhir, saboda mutanen da suke cikin hurumin Makka suna amfani da ita wajen rufin gini da sauran abu kamar zana haka, da wajen makabarta suna amfani da ita da sauran dangin amfanunuka da suke amfanuwa da ita. To sai manzo Allah ya ce illal izkhir, izkhir din ana iya cire shi ko da a cikin hurumin Makka yake. To kaga wannan yana nuna amintuwar wannan wurin, hatta itatuwan da suke cikin wannan wurin suna cikin aminci, hatta dabbobin da suke cikin wannan wurin suna cikin aminci. Sai dai abubuwan da suka faru a wannan wuri a wa'insu lokuta na abubuwan da suka faru na yakar wannan wuri da aka yi baya cire wannan wuri daga zama amintacce. Mun sani a tarihi manzon Allah sallallahu alaihi ya taɓa shiga Makka da yaƙi, wanda aka yi fatuhu Makka. Ya shiga Makka, wani zai iya to an ce amintaccen wuri ne, to ya aka yi manzon Allah ya shige shi ya yaƙi mutanen da suke cikin wannan wurin? To shi manzon Allah sallallahu alaihi an halatta masa ya shiga Makka da yaƙi gwargwadon tsawon wata sa'a ta yini. Yake cewa an halatta min wato in shiga Makka da yaƙi tsawon wani wasu 'yan awanni na wuni, sa'atan min nahari, tsawon wata sa'a ta yini, gwargwadon da manzo Allah zai shiga cikin garin Makka ya samu galaba akan mutanen da suke ciki dan a yada tauhidi da musulunci. Bayan manzo Allah ya shiga wurin kuma sai wato alfarmanta ta dawo yadda take. Har manzo Allah yake cewa duk wanda ya shiga gidansa ya rufe ya zama amintacce, wanda ya shiga Ka'aba ya zama amintacce, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya zama amintacce. Kaga sai ta dawo cikin amincinta na asali wanda take da. Sannan kuma wani zai iya cewa an samu Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi ya shiga Makka ya yaƙi mutanen da suke cikin Makka, musamman lokacin Abdullahi bin Zubair, lokacin yana khalifa a Makka, lokacin da aka naɗa Yazid bin Muawiya, suka ƙi yadda su yi masa mubaya'a da shi da Al-Husaini ibn Ali da Ibn Umar da sauransu. To shi bayan mutuwar Yazidu sai ya naɗa kansa a matsayin khalifa, aka yi masa mubaya'a a matsayin khalifa a nan Makka. To da ya zama khalifa ya yi mulki a wannan wurin. Sai a shekara ta 73 lokacin Abdulmalik bin Marwan ya tura Hajjaj bin Yusuf a Saƙafi ya zagaye wannan wurin tsawon kusan wata 8, har sai da mutane suka shiga wahala da yunwa da sauransu, wanda aka shiga wurin aka yaƙe su, wanda cikin wannan aka kashe shi kansa Abdullahi bin Zubair din. To kaga nan an samu wani lokaci da aka samu wannan wurin ya fita daga halin aminci, tunda mutanen wurin sun shiga cikin hali na yaƙi. Haka lokacin shigar Alƙaramita, wasu 'yan Shi'a wanda suka shiga wannan wuri a shekara ta 317 bayan hijira, sun shiga wannan wuri suka kashe alhazai, ana aikin haji, wajen alhazai kusan 30,000 suka kashe a wannan lokaci. Sannan suka cire wato ƙofar ɗakin Ka'aba ɗin suka tafi da ita. Sannan kuma suka cire Hajarul Aswad, suka ce saboda ana bauta masa, sumbatar da ake yi ma Hajarul Aswad bauta masa ake, don haka mutane sun zama mushrikai, suka cire Hajarul Aswad ɗin suka tafi da shi. Sai da yi shekara 22 a wajensu a can Yemen, 22 a hannunsu, shekara 22, sannan suka maido shi a shekara ta 339 a ƙarƙashin jagorancin wani mai suna Abu Tahir al-Jannabi al-Qarmati, mai sunansa Sulaiman ibn al-Hasan bin Bihram al-Jannabi, da shi ne ya jagoranci wannan aka je aka kashe alhazai. To kaga duka wannan zaka wani zai iya cewa to an ce wuri ne amintacce, to ya aka yi aka samu daga lokaci zuwa lokaci ana samun wannan wurin akai hari, a yi yaƙi a wurin da sauransu? To wannan baya cin karo da kasancewarsa amnan kamar da Allah ya faɗa. Domin idan ka samu tafsirin Ibn Ashur zaka ga ya kawo wannan bayani wanda yake cewa ɗayan uku ne: ko dai ya kasance an ambace shi da suna amnan a lokacin jahiliya, wuri ne amintacce a lokacin jahiliya, don jahiliya ba su da wani addini da suka yi riko da shi wanda ƙarƙashin wannan addinin suke fahimtar ko kuma ƙarƙashin wannan addinin za su samu imanin da in an taɓa wannan wurin Su ci gaba da ganin wannan wurin da daraja. Da zaran Allah ya bari an taɓa wannan wurin a lokacin jahiliya, to za su daina ganin kimar wurin. Shi yasa lokacin da Abraha, duk da kasancewarsa musulmi a wannan lokacin, domin su ne Kiristoci, da ya zo ya so ya kawo ma Makka hari da giwaye, aka yi hadisar giwa wadda muka sani, Ashabul Fil. Allah bai bar shi ya shiga Ka'aba ba, aka aiko masa tairan ababil suka hallaka shi. Domin idan an bari an shiga wannan wurin an yaƙe shi a lokacin jahiliya, to jahiliya za su daina ganin darajar wannan wurin, za su daina ganin alfarmarsa. Amma su musulmi yanzu da yake sun karanci matsayin Ka'aba a musulunci a cikin Qur'ani da Sunna, shi ko da wani abu ya shiga wani ya taɓa wannan alfarmar wannan wurin, ba za su daina ganin kimarsa ba. Kenan sai ya zama amnan ne a lokacin jahiliya, ko kuma ya zama amnan ne min al-masihid Dajjal, wuri ne amintacce daga masihid Dajjal, kamar da hadisi ya faɗa cewa Dujal idan ya bayyana zai zagaye wannan duniyar gaba ɗayanta a cikin kwanaki 40, zai zagaye ta gaba ɗaya, amma ko ina zai shiga in banda wato masallaci mai alfarma da kuma masallacin Madina. Idan ya zo zai shiga wurin, zai samu mala'iku sun zagaye wurin suna gadinsa. Kaga wurin ya zama amnan kenan, amintacce a wannan lokacin. Wasu kuma suka ce a'a, wannan khabar ne bi ma'anar insha, khabar ne amma ma'anarsa insha'i, sai kasance kamar ana bayar da umarni ne mutane su kiyaye wannan wurin, kamar umarni ne ake bayarwa. Shine umarni ne Allah ta yake bayarwa bi ta'mini man kana fihi, duk wanda ya kasance wannan wurin lalle ya samu aminci, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Kaga nan wal mutallaqatu yatarabbasna, kaga nan khabar ne amma bi ma'anar insha, labari ake bayarwa amma ma'anansa umarni su zauna ga wato idan an sake su tsawon jini ne guda uku. To shi ma nan kamar shi ne, kaga nan khabar ne amma bi ma'anar insha, ma'ana ku kiyaye alfarmar wannan wurin. Ashe idan kaga an shiga wannan wurin, to wato mutanen da suke lokacin ne suka kasa kiyaye masa alfarmansa har aka shiga aka yaƙe shi, ko kuma wuri ne wanda ya kasance an shige shi saboda a tsarkake shi, a tsaftace shi daga shirka da ta mamaye wurin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shige shi. Don haka wa'annan abubuwa da suka faru ko wanda ma za su iya faruwa nan gaba, kamar da manzo Allah yake cewa nan gaba za a samu wani daga cikin mutanen Habasha da zai je ya rusa ɗakin Ka'aba ya babballa ta birgi-birgi nan gaba. Duka wannan baya cire ta daga matsayinta na amnan, kamar da Allah ta'ala ya faɗa, domin umarni ne ake bayarwa cewa a kiyaye ma wannan wuri alfarmarsa, sannan kuma duk wanda ya shiga wannan wurin a kiyaye masa alfarmarsa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa amnan, ya ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Muka ce wattakhizu ko ya zama fi'il amrin ne ko kuma ya zama fi'il madi. Idan muka ɗauke shi fi'il amrin sai mu ce wattakhizu, ma'ana ku riki wannan wurin a matsayin musalla. In muka ce kuma fi'il madi ne, ai wattakhazu, sai suka riki wannan wurin a matsayin mai, a matsayin musalla. Ko wattakhazu min maqami Ibrahim, sai suka riki daga maqami Ibrahim musalla, wurin sallah. Maqami Ibrahim muka ce zai iya amsa ma'anar al-mash'ar, dukkanin wuraren da Annabi Ibrahim ya zagaya domin yin ibada ta aikin haji zai iya amsa sunan maqamu Ibrahim. Kenan ku riƙe shi a matsayin musalla, maqamu Ibrahim, Muzdalifa, Arafa, Ramiyul Jamarat, wurin dawafi, wurin sa'ayi, duk maqamu Ibrahim ne. Sannan kuma zai iya ɗaukar maqamu Ibrahim dutsen da manzon Allah ya hau kansa, Annabi Ibrahim ya taka lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba, da ginin yayi tsawo sai aka Annabi Isma'il ya nemo masa wani dutse wanda yake takawa yana ɗora ginin. To da ya ƙare ginin sai aka ajiye shi nan jikin bangon Ka'aba. Sai lokacin halifancin Sayyidina Umar, saboda an samu matsi a lokacin da mutane suke zuwa wurin suna son su yi sallah, ga masu dawafi kuma suna son su yi dawafi, al'umma ta yi yawa, to sai zama ana samun cunkoso a wurin. Sai Sayyidina Umar ya ce a janye shi, a gusar da shi gefe, shine aka mayar da shi inda yake a yanzu, aka jawo shi daga jikin bangon Ka'aba. To wannan dutsen wanda lokacin da Annabi Ibrahim yake taka shi har da lotsawa yayi ana ganin sawunsa, domin su annabawa suna da wata khususiyya tasu, suna iya taka dutse kuma ya lotse har a ga sawunsu a jiki. Hadisai sun tabbata, wato Bukhari ya kawo su daga ciki, wanda Anas dan Malik yake cewa wasu daga cikin magabata sun ba su labari, su da idan su sun ga sawun digadigansa da yatsunsa na Annabi Ibrahim a jikin wannan dutsen. Amma saboda ana yawan shafa shi yau da yau da gobe ana shafa shi har ya zamo sawun ya disa shi, an daina ganin sa yadda ya kamata. To wannan dutsen da Annabi Ibrahim ya tsaya a kansa, to shi ake kiransa, shi ma ana kiransa maqamu Ibrahim.
Sai zama umarnin da aka bayar, wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, wato ku riƙi wannan wurin, ku sa shi hajar wannan maqami Ibrahim din, wannan dutsen, ku sa shi gaba, ku fuskanci Ka'aba, sai ku yi raka'a biyu bayan kun gama dawafi. Shine min maqami Ibrahim musalla. Musalla din muka ce ko dai ya zama as-salatu bi ma'ana al-lughawi, sallah da ma'ananta ta luga, ma'ana addu'a kenan, sai ya ƙunshi duka wurin da Annabi Ibrahim ya zagaya domin aikin haji. Ku riƙi wannan wurin wurin addu'a. In kun zo Arafa ku yi addu'a, Muzdalifa ku yi addu'a, lokacin jifa ku yi addu'a, ka yi dawafi ka kare ka yi addu'a. Wannan zai iya amsar musalla, as-salatu bi ma'anaha al-lughawi. Kuma zai iya ɗaukar as-salatu bi ma'anaha shar'i, wato sallah da ma'ananta ta shari'a, wanda shine raka'a biyu da mutum yake yi bayan dawafi, wanda a satin da ya gabata muka ce Imam Malik ma har ya ce wa'annan rako'in wajibi ne, ma sauran malamai suka ce wa'annan rako'in guda biyu ba wajibi ba ne. Wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙi muqami Ibrahim musalla wurin addu'a ko kuma wurin sallah. Wasu malamai sun rinjayar da cewa musalla ɗan ana nufin rako'in nan guda biyu da ake yi bayan dawafi, amma manyan malamai irin su al'allama Sheikh Ibn Salih Al-Usaimin ya rinjayar da cewa a ɗauke shi bi ma'anahu shamil, ma'anansa wadda ta shammale ita kanta sallar tana ciki da sauran addu'o'i, ɗauke shi da ma'anarsa mai faɗi. Wannan shine abin da zai fi dacewa. Yace wancan tafsiri da manzon Allah yayi wanda muka karanta, ya kare dawafi ya zo ya sa wannan dutsen gaba, sai ya karanta ayar, ya ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, sannan yayi raka'a biyu. Wannan baya cin karo da wannan, domin wannan fassara ayar ne da ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun ma'ananta, kuma fassara aya da ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun ma'ananta baya bayar da ma'anar taksisi. Ayar tana iya ɗaukar ma'ana biyu kuma ba sa cin karo da juna. To dan an fassara ta da ma'anarta ɗaya baya hana waccan ɗin ma ta shigo. Don haka manzo Allah sallallahu ya fassara ta da ma'anar raka'a biyu, raka'a biyun suna ciki, sannan kuma sauran addu'o'in ma duka wanda muka ambata su ma suna ciki. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, yake cewa qala Umar radiyallahu anhu wafaqtu rabbi fi salasin. Umar Ibn al-Khattab yake cewa na yi muwafaqa da Ubangiji na a cikin abubuwa guda uku. Mana ya ambaci abubuwa, ya ambaci wani abu, sai shari'a ta zo ta wafaqa masa. Yace har a wurare guda uku. Yace wuri na farko, fa qultu ya Rasulullah, wata ranar ce ya manzon Allah, law ittakhazna min maqami Ibrahim musalla, ina ma a ce mu riƙi daga wannan muqami Ibrahim din, mu riƙe shi a matsayin wurin sallah, mu riƙa tsayawa muna yin nafila a wurin. Yace fa nazalat wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, sai wannan ayar ta sauka wadda muke karantawa. Yace wa ayatul hijab, haka ayar hijabi, fa qultu ya Rasulullah, wata rana ya ce nace ya manzon Allah, law amarta nisa'aka an yahtajibna, da ka umarci matanka su riƙa sanya hijabi, su riƙa hajabce kansu daga mutane, fa innahu yukallimuhunna albarru wal fajir, domin mutumin kirki da mutumin banza yana shiga ya musu magana. Yace fa nazalat ayatul hijab, sai ayar hijabi ta sauka, wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Sannan ya ce ijtama'a nisa'un nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil ghairati alai, matan manzan Allah sun hada kai, wato saboda kishi akan manzan Allah suka hada kai wajen sai sun sa manzan Allah sun tursasa shi yayi wasu abubuwan da suke so. Yace da abin ya kai wa manzan Allah ya tsananta akan manzan Allah har ma ya kaurace musu ya bar gidan. Yace sai na zo ina ce musu asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan minkun, akwai tsammanin ubangijinsa idan ya sake ku, ubangijinsa ya canza masa wasu mata wanda suka fi ku alkhairi. Yace muslimatun mu'minatun qanitatun ta'ibatun abidatun sa'ihatun sayyibatun abkara. Wato ya lissafo wa'annan nau'in matan, kuma haka aya ta sauka, wato ta yi muwafaka da abin da Sayyidina Umar ya faɗa. To ciki kaga hadda maganar rukon wannan muqam Ibrahim din a matsayin musalla. Allah ya ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Ya ce wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'a'is sujud. Fadin Allah ta'ala da ya ce wa ahidna ila Ibrahim, al-ahdu a nan shine al-wasiyya, wasiya kuma shine al-wasiyatu bima huwa hamun. Idan ka ce al-ahdu shine ayi maka wasiya da abin da yake da muhimmanci, ba wai wasiya ta kai ba. Wasiya ba ta zama al'ahdu Sai dai idan an yi maka wasiya da abin da yake da matuƙar muhimmanci. Da wasiya ba ta zama al'ahdu, alkawali, sai in ya zama wasiyar da aka yi tana da muhimmanci. Shi yasa wasiyar da Abubakar ya bari na a naɗa Sayyidina Umar khalifa bayansa ake kiranta da suna al'ahdu, ake kiranta da suna ahdu Abubakar, wato alkawali, wasiyar kenan. Wasiya ce amma ake kiranta da suna al'ahdu saboda wasiya ce mai matuƙar muhimmanci. Abu ne da yake sananne, ba abin da ya fi muhimmanci ga musulmi irin su samu khalifa wanda ya cancanta. To shi yasa wannan wasiya da Abubakar ya bari sai ake kiranta da suna al'ahdu. Kenan kalmar wa ahidna ai amarna wa auhaina ila Ibrahim, sai muka yi umarni, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine Abul anbiya wanda muka sani, jagora a fagen tauhidi. Muka yi wasiya zuwa ga Annabi Ibrahim wa Isma'ila, da ɗansa Annabi Isma'il. Isma'il ɗa ne ga Annabi Ibrahim, wanda shine baban Larabawa, kuma shine azzabihu, wato wanda aka so a yanka shi bisa ga magana mafi inganci. Mana shine wanda Allah ya yi umarni, ya umarci Annabi Ibrahim ya yanka shi a cikin mafarki, wanda ya yi biyayya ga wannan umarnin, ya ce ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Ce ya kai babana, aikata abin da aka umarce ka, za ka same ni in Allah ya so cikin masu haƙuri. Shi yasa wasu da suka ce wannan zabih din wanda aka so a yanka shi ne Annabi Ishaq, malamai sun nesantar da wannan magana. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan maganar ma an nakalto ta ne daga Bani Isra'il, domin su Bani Isra'ila abin da yake shine gurin su a ce Annabi Ishaq ne, domin Annabi Ishaq shine babansu, amma Annabi Isma'ila baban Larabawa ne, kenan ya zama dan uwa ga babansu kenan, dan uwan babansu. Shi yasa sun fi so a ce Annabi Ishaq ne, amma magana mafi inganci Annabi Isma'il ne. Dukkan wanda ya bibiyi ayoyin da suka zo cikin Suratul Safat, ya kalle su da kyau, ya karance su, to zai fahimci cewa waccan maganan tana da rauni, cewa Annabi Isma'il ne shine magana da tafi ƙarfi. To Allah ta'ala ya ce wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahira baitiya. Fadin Allah da ta'ala da ya ce an tahira baitiya, an ɗin nan tafsiriya ce, domin kalmar ahidna a cikinta akwai ma'anar alqaulu ba tare da an kawo haruffan qawlu din ba. Ay annal ahda huwa qawluhu ta'ala tahira baitiya. Alkawalin da aka yi da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail shine aka ce da su tahira baitiya, ku tsarkake. Kenan an ɗin nan ita ce take fassara wannan qaul din. An tahira baitiya, ku tsarkake gidana, ku tsarkake ɗakina. Kalmar tahira fi'lu amrin ne. Baitiya ɗin nan abin da ake nufi da shi alka'aba. Ubangiji ya raba shi zuwa ga kansa, ya ce baitiya, ɗakina. Wannan suka ce idafa ce ta tashrifi, wato rabawa ce ta kambama wannan ɗakin da nuna girmansa da darajansa. Abinda ake nufi da kuma tsarkake wannan ɗakin shine tsarkake shi daga dukkan wani datti, datti kuma alhissi wal ma'anawi, a tsarkake shi wato daga al'arjas alhissiya wal ma'anawiyya, dukkan wani datti wanda ake gani da ido da kuma datti ma'anawi. Ma'ana ku tsarkake ɗaki na min kulli ma la yuliqu bi buyutillah, daga dukkan abin da bai dace da ɗakunan Allah ba, min al-aghzari wal arjasi wal awsan, na daga kazanta da najasa da kuma gumaka, wa kullu ma kana mazannatun lishirki, da kuma dukkan abin da zai zamo dalili ne na shirka. Duk wani abin da zai zamo dalili na shirka, to a tsarkake wannan ɗakin daga gare shi. Hatta mushrikai Allah ya ce kada a bari su kusanci ɗakin Allah mai alfarma bayan shekara ta 9. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najisun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Allah ya ce ya ku masu imani, mushrikai najasa ne, da haka kada su kusanci masallaci mai alfarma bayan wannan shekara nasu. Wannan shekarar kuma ita ce shekara ta 9. Daga wannan shekaran aka hana mushriki ya kusanci ɗakin Allah mai alfarma. To wannan duka yana daga cikin tahira baitiya, a tsarkake ɗakin Allah daga dukkan abin da bai dace da shi ba, kazanta da shirka. Shi yasa zaka ga a cikin ɗakuna na ibada na duniya babu ɗakin da ake kulawa da shi ta fuskar tsafta irin ɗakin Allah mai alfarma. Akwai ma'aikata na musamman da aka ɗauka adadi mai yawa wanda suke kulawa da wannan ɗakin. Akwai kuɗi da ake warewa cikin birje na ƙasa wanda ake warewa na musamman, maƙudan kuɗin da in ka ji yawan su hankalinka zai tashi, wanda ake kulawa da wannan ɗakin wajen kawai tsaftace shi da sa masa turare da sauransu.
Kaga wato wannan alkawalin ya tabbata kenan, har yanzu ana nan ana kulawa da wannan ɗaki. Allah ta'ala ya ce an tahira baitiya lit-ta'ifina, ku tsarkake ɗaki na ga masu ɗawafi. Kalmar ta'ifin jam'i ne na ta'if. Ta'if kuma daga tafa ya tufu taufan wa tawafan ne, ai iza dara haula shay'i, idan kaza yana zagayawa a gefen wani abu sai a ce tafahu, yato yana zagaye wani abu. Abinda ake nufi da shi almuqarribuna ila Allah bit tawafi haula al-ka'ba, a tsarkake wannan ɗakin ga wanda suke neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar ɗawafi da kuma zagaye ɗakin Ka'aba. Shi yasa wannan lamun ɗin ta zo ne litta'lil, da aka ce litta'ifina ay li ajli ta'ifina, ku tsarkake ɗaki na saboda me? Saboda masu ɗawafi. Na biyu aka ce wal akifina. Kalmar al akifin jam'i ne na akif. Akif kuma daga aka fa'ala shay'i ukufan ne, wato ya lamunce akan wani abu. Iza qama alaihi mulaziman lahu, idan mutum ya tsayu akan wani abu ya lazumce shi sai a ce me? Sai a ce aka fa alaihi, wato ya lamunce akan wannan abu. Amma abin da ake nufi da shi a nan almuqimuna fil harami bi qasdil ibada, wanda suke zaunawa a ɗakin Allah mai alfarma saboda ibada, wanda su a koyaushe sun mayar da wannan wurin wurin lamuncewarsu, koyaushe suna wannan wurin suna ibada, zikiri, salloli da sauransu. Kuma yana shiga cikin ma'anar ibada shine abubuwa da ake yi na karantar da ilimi a wannan masallacin mai alfarma. Zaka ga akwai halqat halqat na ilmantarwa tsakanin darussa na Qur'ani, na karatun Alqur'ani, da darussa na hadisi da sauransu wanda ake yi a cikin wannan masallacin. To duk masu yin wannan aikin suna daga cikin al'akifina, wanda suke lamuncewa wannan ɗakin a koyaushe suna ciki suna gudanar da abubuwa na ibada. Aka ce war rukka'i sujud, sannan ku tsarkake ɗaki na ga dangin mutane na uku, su ne ar-rukka'i sujud, masu ruku'i da masu sujuda. Kalmar ar-rukka jam'u raki ne, as-sujud kuma jam'u sajid ne. Ma'anansa allazina yusalluna fihi, wanda suke yin sallah a cikin wannan masallaci mai alfarma. Kenan ar-ruku'u was sujud, ruku'i da sujuda suna daga cikin hay'atu sala, wato suna daga cikin ayyukan sallah kuma suna daga cikin rukunnan sallah. Kenan ma'anan ar-rukka as-sujud shine al-musallun, wanda suke yin sallah a cikin wannan ɗakin. Amma an yi ta'abirin sallah da ar-ruku' da sujud, maimakon a ce masu yin sallah sai aka ce masu ruku'i masu sujuda. Aka ce saboda rukunai ne guda biyu wanda suke cikin sallah, rukunai ne guda biyu a cikin sallah. Kuma idan aka yi itilaƙin wani yanki na ibada ana nufin ibadar, to wannan yakan zamo dalili akan wannan yankin da aka ambata rukuni ne a cikin wannan ibadar. Ibadar ba ta inganta in babu shi. Tunda aka yi ta'abirin sallah wajen ambaton sallah sai aka fassara ta da ar-rukka'i sujud. Rukka'i sujud ana nufin sallah. Kenan wannan ya nuna ruku'i da sujuda ya zama wajibi a cikin sallah. In babu ruku'i babu sujuda a cikin sallah, to wannan sallar ba sallah bace, ba a kiranta da suna sallah. Sannan kuma malamai suka ce maimakon a ambaci sallah, duk da mun san Alkur'ani yana tafiya akan ka'ida ta al-ijaz, yana tafiya akan takaita zance. Kenan maimakon a ce da masu yin sallah ya fi zama takaitacce a ce an tahira baiti lit-ta'ifina wal akifina wal musallina, kaga ya fi zama takaitacce. Amma kuma sai aka ce war ruka'i sujud, kaga wannan ya fi tsawo tun da kalma biyu ne. Amma aka ce an yi haka dan a nuna matsayin ruku'i da sujuda a cikin sallah. Sannan abu na biyu, dan a bayyana wa mutane sallar da ake son su yi, kuma ɗakin da ake so Annabi Ibrahim ya tsarkake dan masu sallah shine masu yin sallar da take kunshe da ruku'i da sujuda, ba irin sallar Yahudawa da Kiristoci ba wadda suke zuwa cikin wurin ibadan su su yi ta shewa. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya.
Salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya.
To ba irin wannan sallar da ake yi a lokacin jahiliya ba, ana shewa ana waƙa, da irin wadda Kiristoci suke yi da irin wadda Yahudawa suke yi a wurin ibadarsu, ana waƙa ana rawa. A'a, ibadar sallar da ake so a yi ita ce sallar da take kunshe da ruku'i da sujuda. Sannan kuma aka ce war rukka'i sujud, aka kawo shi da jam'i taksir, maimakon a kawo shi da jam'u muzakkar salim kamar yadda aka ambaci na baya. An tahira baiti lit-ta'ifina, wannan jam'u muzakkar salim ne. Wal akifina shi ma jam'u muzakkar salim ne. Maimakon a ce war raki'ina sajidin, a kawo shi shi ma da jam'u muzakkar salim, sai aka canza salam aka ce war rukka'i sujud, dan a nuna Alqur'ani yanda yake tafiya yana caccanza salo, ana tafiya ana canza salo don a nuna ainihin balaga ta Alqur'ani. Saboda wannan ayar Ta tattaro wato dangi na masu ibada a masallacin Allah mai alfarma, a ɗakin Allah mai alfarma, wanda su ne at-ta'ifuna, masu zuwa su yi ɗawafi ko da ba a nan suke da zama ba, kamar masu zuwa su yi aikin hajji ko umara su koma kasaisayensu. Wal akifuna, su kuma wanda suke nan dindindin a masallacin Allah mai alfarma suna yin ibada a cikin wannan masallacin. Sannan kuma aka ce war ruka'i sujud bi ma'ana al musallin, da wanda suke yin sallah a wurin, wanda suke kusantar Allah ta hanyar yin salloli, sawa'un salloli na nafila ko kuma salloli na farilla. Da aka zo sai ba ya adafin as-sujudi akan ar-ruk'a ba, sai aka ce war ruka'i sujud ba tare da kawo wawul ataf ba. Maimakon a ce war ruka'i was sujud, sai aka ce war ruka'i sujud, domin a nuna cewa wa'annan sifofi ne guda biyu masu lazumtar juna. Domin idan aka yi adafin ɗaya akan ɗaya, zai iya sama wani wahamin cewa wa'annan wato ainihin sifofi ne guda biyu wanda suke da bambanci, wato sifofi ne guda biyu mutafarriqani wanda suke daban-daban. Amma so ake a nuna wa'annan sifofi ne guda biyu wanda suke lazumtar juna, ba a raba su, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna fi zalika menene likulli ayatin likulli sabarin shakur.
في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Ga ganin Allah ya ce likulli sabbarin shakur, ba a ce likulli sabbarin wa shakur ba, likulli sabbarin shakur, mai yawan haƙuri mai yawan godiya, dan a nuna haƙuri da godiya tare suke tafiya. Baiwa ka zama mai haƙuri babu godiya, ko ka zama mai godiya ba haƙuri, dole ka haɗa biyun su tafi tare. To shi ma nan warruka sujud ba a sa musu wawul ataf ba, dan a nuna sifofi ne guda biyu da suke tafiya tare. Sannan aka fara da at-ta'ifina, domin ibadar su ibada ce khassatun bi hadal masjid. Aka fara da at-ta'ifin, masu yawan dawafi, domin ibadar su ibada ce wadda ba inda ake zuwa a yi ta in dai ba a masallacin Allah mai alfarma ba. Kenan ibada ce khassatun bi hadal makan, ibada ce da ta keɓanci wannan wurin kadai, ba inda zaka je ka yi ta in ba wannan wurin ba. Shi yasa aka fara da ita. Na biyu sai aka ce wal akifina, da masu yin itikafi. Kaga shi kuma itikafi abu ne wanda ake yin sa a masallaci kadai. Kaga yafi zama akhas bisa, yafi zama am bisa na farko, domin shi itikafi ana yin sa hatta a sauran masallatai. Wasu malamai su ce a masallatai guda uku, masallaci mai alfarma, masallacin Makka, masallacin Kudus, nan kadai ake yin itikafi. Magana kuma mafi ƙarfi ta malamai kuma ta jumhurin malamai, ana yin itikafi a dukkanin masallatai, musamman masallacin Juma'a ga wanda ranakun itikafinsa za su biyo ta kan Juma'a. To kaga sai ya kasance itikafi ibada ce wadda ta tsallake masallaci mai alfarma, ta shafi dukkanin sauran masallatai. Sannan aka kawo na uku, war ruk'i sujud, shine sallah. Ita kuma sallah kaga ba sai a masallaci ba, ana iya yin ta a masallacin ɗakin Allah mai alfarma, ana iya yin ta a masallatai, sannan kuma ana yin ta a wurin da ba masallaci ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, an mayar mun ƙasa, an mayar mun da ƙasa ta zamo masallaci da kuma wurin, wato wurin tsarki kenan, wurin da mutum zai yi taimama. A duk inda sallah ta kama mutum ko ba masallaci zai iya sallah a wurin, a duk inda sallah ta kama mutum ko ba ruwa zai iya yin taimama ya sallah. To kaga sai kasance Ubangiji ya fara bil akhassi fal akhassi, sai aka fara da ainihin wato dawafi wanda ba inda ake yin sa sai a masallacin Allah mai alfarma. Ba inda zaka je ka yi dawafi sai a nan. Duk inda ka je ka yi ibada, to wannan ibadan ba karɓaɓɓiya ba ce. Har wani daga cikin magabata, yana ga Ibn Ashur ne ko wane ne, yake kawo hikaya cewa idan mutum ya yi bakance, ya ce ni na yi bakance ina son zan yi wata ibadar da a lokacin da nake yin ta babu inda za ka samu wani yana yin ta sai ni kaɗai a duniya nake yin ta. Ya yi bakance idan Allah, kun san me bakance ko? Ka yi alkawali cewa idan Allah ya sa na samu biyan buƙata ta kaza, to na yi ma Allah alkawalin ibada kaza. To sai mutum ya yi alkawalin zan yi wata ibadar da a lokacin da nake yin ta duk duniya babu mai yin ta sai ni kaɗai. To aka ce idan Allah ya cika masa burinsa, ya zai iya biya wannan bakancan? Shine suka ce sai dai ya je Maka ya nemi alfarma a dakatar da duk alhazai, kowa ya tsaya ya yi dawafi shi kadai sai ya gama, sannan bakancansa ya cika. In ba haka ba, ba yanda za a yi wata ibadar da shi a lokacin da yake yin ta ba mai yin ta sai shi. Duk ibadar da za ka yi za ka samu wani waje ana yin ta, amma a lokacin da kake dawafi kai kadai an dakatar da kowa, an sa askarori sun tattare kowa, kai kadai kake yi, to a lokacin ne bakancan ka zai biya. In ba haka ba yanda za a yi wannan bakancan ka iya biya su. Saboda me? In ba a nan ba, ba inda ake yin dawafi. Lokacin da aka hana kowa kai kaɗai kake yi, to kana da tabbacin yanzu ibadar da kake yi babu mai yin ta sai kai.
Da fatan fahimta. To sai aka fara da shi, sannan aka biyo baya da ainihin ibadar da ake yin ta a masallatai, shine itikafi, sannan aka biyo baya da ibadar da ko ina ma ana iya yin ta, wanda shine sallah. Bayan wannan sai Ubangiji ta'ala ya koro mana wato wasu daga cikin addu'o'i da Annabi Ibrahim ya yi ma wannan wuri mai albarka. Ya ce wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina.
قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتئه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Allah ta'ala ya ce wa iz qala Ibrahimu, kuma ka tuna a lokacin da Annabi Ibrahimu ya ce rabbi ij'al hadha baladan aminan, ya Ubangiji na ka sanya wannan ya zama wani gari ne amintacce, warzuq ahlahu min as-samarati, sannan ka arzikta da ma'abuta wannan wurin, mazauna wannan wurin da dangin 'ya'yan itace, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, amma wanda ya yi imani daga cikin su da Allah da kuma ranar lahira. Qala ya ce wa man kafara, hadda wanda ya kafirce, fa umatti'uhu qalilan, zan jiyar da shi daɗi kaɗan, summa attarruhu ila azabin nar, sannan in tilasta shi zuwa azabar wuta, wa bi'sal masir, kuma cir da ita a matsayin makoma. Wannan ayar da Allah ta'ala ya ce wa iz qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina, ma'ananta a izkur iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha, ay sayyir hadha al balada amina. Lokacin da Ibrahim ya ce ya Allah kamar yarda wannan ɗakin, rabbi ij'al, muka ce ij'al ana bi ma'ana sayyir, kamar yarda haza, haza abinda ake yin ishara da shi a nan shine almakatul mukarrama, ana yin ishara zuwa ga Makkatul Mukarrama, kamar yadda wannan masallaci, kamar yadda wannan gari na Makka ya zama baladan, wani gari ne. Albaladu ismun ne li kulli makanin maskun, suna ne na dukkanin wani wuri da ake zama a wurin, wurin da duk mutane suke zuwa su tare su mayar da shi wurin zama, to ana kiransa albalad, sawa'un babban gari ne ko ƙaramin gari, ko da ɗan ƙaramin gari ne, ɗan zango da bai wuce ɗakuna huɗu ko biyar ba, inda mutane sun zauna a wurin sun mayar da shi wurin zama, to ana kiransa albalad, duka ma'anansa albalad. Saboda haka Ubangiji ya ambaci Maka da suna baladan, kamar yadda ya faɗa a can cikin wata aya, wa hazal baladil amin, wa hazal baladil amin, kuma ya ce da wannan gari amintacce. Sannan Ubangiji ya kira Maka da suna qaryatan, kamar yadda ya faɗa a wata aya, wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum. Yace nawa nawa aka samu daga alƙaryu wanda sun fi alƙaryar ka tsananin ƙarfi wacce aka fitar da kai daga cikinta. Kaga sai Allah ya ce min qaryatika, daga alƙaryarka, allati akhrajatka, wadda aka fitar da kai. Yace ahlaknahu, amma duk da haka muka hallaka su, barantana naka wanda suka koro ka, waɗancan ma da suka fi su ƙarfi mun hallaka su, barantana wa'annan. Kaga Allah ya kira garin Makka da suna balad, ya kuma kira shi da suna ƙarya. Yace wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan, sai ya ce aminan. Kalmar aminan, malaman tafsiri suka ce ai aminan man fihi, kamar yarda wanda yake cikin wannan garin ya zama amintacce. Me yasa suka ƙara wannan? Suka ce wai hazal balada aminan, ai aminan man fihi, kamar yadda wanda yake cikin garin ya zama amintacce. Suka ce li annal balada nafsahu la yusafu bil amni wal khawf, saboda shi gari ba a sifata shi da aminci ko kuma wato ba a sifata shi da amintuwa ko tsoro, ce gari yana cikin aminci ko gari yana cikin tsoro. Don haka suka ce kenan sai mu ce aminan man fihi, kamar yadda wanda yake cikin garin ya zama amintacce. Suka ce domin albaladu ardun ne wa bina'un, balad shine ƙasa ce da kuma gine-ginen da yake wurin. Kenan alladhi yakunu aminan ahluhu, wanda zai zama amintacce shine wanda yake cikin wannan ƙasar da wannan gine-ginen, shine ake so ya zama amintacce. Amma shi garin sai dai ya zama amnan, ya zama aminci, kamar da Allah ta'ala ya faɗa a baya a ayar da muka karanta, sai dai ya zama amnan ba aminan ba. Shi zai zama amnan, wurin da za a samu aminci, amma ba zai zama aminan wanda zai amintu ba daga tsoro, tunda shi ba tsoro yake yi ba, ba rashin tsoro yake yi ba, baya tsoro kuma baya samun rashin tsoro gari.
Amma abin da malamai suka faɗa, ayar ana iya fassara ta da zahirinta, ya kasance albaladu nafsuhu aminan, shi garin kan kansa ya samu kansa a cikin aminci. Domin idan garin ya amintu, to wanda yake cikin garin shi ma zai samu aminci. Wannan kuma zai fi zama balaga ta Alkur'ani. Domin idan wani ya zo ya rusa gine-ginen da suke cikin wannan wurin, wanda suke cikin wurin za su samu aminci? To kaga rashin samuwar aminci ga wurin ya sa wanda suke cikin wurin ma ba su da aminci. A duk lokacin da aka zo garin duk aka rusa gine-ginen da suke cikin wurin, in ka zo gidanka ba katanga, ba ɗaki, ba rufi, duk an rusa. To kaga garin ya fita daga cikin aminci. Kaga wanda yake cikin wurin ma ba zai aminta ba. Saboda haka suka ce fa kaunul baladu aminan ablaghu min an yufassiruhu bi aminan ahluhu. A ce garin shi kan kansa Allah kamar yadda shi ya zama amintacce ya fi kai makura wajen balaga fiye da a fassara shi da aminan ahluhu, wanda yake cikin wurin ya zama amintacce. Suka ce li'annahu yashmilul balada wa man fihi, domin idan aka ce garin ya zama amintacce, to shi garin ya amintu, gine-ginen wurin ba a rushe suke ba, hanyoyin wurin lafiya kalau, babu ramummuka, babu kwazazzabai, hanyoyin garin inda za a bi ko ina hanyar amince take, ba rami, ba tudu, ba kwari, ba inda za ka fada. Kaga shi garin a amince yake, kaga dole wanda suke cikin wurin su ma su samu aminci. Kaga amincin zai ƙunshi garin da wanda yake cikin wurin. Shi yasa Allah ta'ala da ya zo maganan arziki wanda za mu karanta nan gaba, sai ce warzuq ahluhu, bai ce warzuquhu ba, domin shi abin da ya shafi arziki shi kuma abin da ya shafi dan adam ne shi kadai. Amma aminci har da gari yana buƙatar aminci, amma arzikin shi gari ba ruwansa, dan baya cin arziki, baya ci, baya sha. Shi yasa Allah ya ce warzuq ahluhu a aya ta gaba, bai ce warzuquhu ba, amma wajen aminci sai aka sifata garin da aminci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan. Imam Razi, Fakhruddin Razi, a cikin tafsirinsa da ya zo sai ya ce wa inna ma qala huna baladan aminan. Anan Allah ta'ala ya ce baladan aminan, ya kawo shi ala tankir, ya kawo shi da nakira, haka ce baladan aminan. Ya ce wa qala fi surati Ibrahim, amma a cikin surati Ibrahim sai aka ce rabbi ij'al hazal balada aminan, aka kawo shi bil ma'rifa, ya Allah kamar yadda wannan gari ya zama amintacce, ya kawo shi ala ta'rif. Kaga nan an kawo shi da nakira, wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan, kaga an kawo shi bin nakira aminan. Amma a surati Ibrahim ij'al hazal balada, aka kawo shi da alif da lam bil ma'rifa. Fakhruddin Razi ya ce li wajhaini, wannan saboda fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, al-awwal, fuska ta farko ya ce anna da'watul ula waqa'at wa lam yakun al-makanu qad ju'ila baladan. Addu'a ta farko ta kasance ne alhali wurin bai kasance gari ba. Annabi Ibrahim ya yi addu'ar farko ne wadda ta zo a cikin Suratul Baqara kafin a mayar da wurin ya zamo gari, lokacin ba kowa a wurin sai shi kadai da iyalinsa. Ya ce ka annahu qala ij'al hadha alwadi baladan amina, kamar cewa yake ya Allah ka mayar da wannan rafin ya zamo wato gari ne amintacce. Wannan shine addu'a ta farko da ta zo a cikin Suratul Baqara. Yace wa da'watu saniya, addu'a ta biyu kuwa waqa'at wa qad ju'ila baladan, addu'ar ta faru ne alhali an mayar da garin ya riga ya zamo gari. Addu'a ta biyu da ta zo a cikin Suratu Ibrahim, Annabi Ibrahim ya yi ta ne bayan wurin ya zamo gari. Fa ka'annahu qala, kamar yana cewa ij'al hadha al-makana alladhi sayyartahu baladan za amnin wa salama, ya Allah kamar yadda wannan wurin da kamar yadda shi gari ya zama wuri ne amintacce wanda mutanen wurin suke cikin zaman lafiya. Ce wannan shine fuska ta farko da za mu fassara ayar. Kenan can da ya zo na kira kafin wurin ya zamo gari ne, nan kuma da ya zo bil ma'arifa bayan wurin ya riga ya zamo gari, sai ya maimaita wannan addu'ar tunda ya sha zuwa wurin yana komawa. Yace fuska ta biyu, wasani an takuna da'awatu waqa'ata ba'da ma sara al makanu baladan. To zai iya kasancewa kuma duka addu'o'in biyu ne, addu'o'in biyu ya yi su ne bayan wurin ya riga ya zamo gari. Fa qawluhu, to sai ya kasance fadarsa ij'al haza baladan amina, kamar yadda ya zo a Suratul Baqara, sai zama taqdiruhu, yadda za mu kaddara shi, ay ij'al hadha balada baladan aminan, ya Allah kamar yadda wannan gari ya zamo gari ne amintacce. Yace ka kaulika, kamar fadarka, kana al-yawmu yawman harran, kamar ka ce yau wannan yini yini ne mai zafi, kaga sai ka kawo shi bin nakira, kana al-yawmu yawman harran, ya ce sai zamo shine ma'anarsa kenan.
Yace wa hadha inna ma tazkuruhu lil mubalaghati fi wasfihi bil harara. Zaka faɗi haka ne a lokacin da kake son ka kai makura wajen sifata wato yinin, cewa yini yana da tsananin zafi. To in ka ambace shi da wannan sifa, so kake ka kai makura wajen sifata shi da wannan sifar. Yace li anna tankira yadullu ala al mubalagha, domin nakara abu, kawo abu da sifa ta nakira da siga ta nakira, yakan mayar da abun, yakan fa'idantar da mubalaga. Kenan sai ya kasance da ya ce fa qawluhu rabbi ij'al hadha balada aminan, a lokacin da ya ce ya Ubangiji na, ka mayar da wannan gari ya zama gari ne amintacce, ai ma'anahu ij'alhu min al-buldan al-kamilati fil amni. Ya Allah, ka mayar da wannan garin ya zamo daga cikin garuruwan da ya samu kamala ta aminci. To wannan shine sai yasa sai kawo shi bin nakira. Wa amma qawluhu rabbi ij'al hadha al-balada amina, amma faɗin Allah ta'ala da ya ce kamar yadda wannan gari ya zamo gari amintacce, aka kawo shi bil ma'rifa, sai ce falaysa fihi illa talbal amni la talbal mubalagha. Anan kawai ya nemi amintuwar wurin ne, amma bai yi amfani da siga ta mubalaga ba. To wannan shine fuskoki guda biyu da Fakhruddin Razi ya kawo wajen dalilin da yasa can aka nan aka ambace shi da nakira, Suratu Ibrahim kuma aka ambace shi bil ma'rifa. Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan, sai ya ce warzuq ahlahu min as-samarat. Fadin Allah ta'ala da ya ce warzuq ma'khuzun ne, an kar ɗauko wannan kalma ta urzuq daga razaqahu yarzuquhu, wato ya arzikta shi, yana arzikta shi. Iza a'tahu ma yantafi'u bihi min ma'kulin wa ghairihi, idan Allah ya bashi abin da zai amfana da shi na abinci ko sauran abubuwan da ake amfanuwa da shi, wanda fi'il du'a'in ne, wannan fi'ili ne na addu'a, ma'anarsa i'ti, ka bawa ma'abuta wannan wurin. Ahlahu sai zama maf'ulun ne awwal, min as-samarati sai zama maf'ulun ne sani. Kalmar as-samarat kuma jam'i samra ne, jam'i ne na samra. Samra kuma shine ma yahmiluhu shajaru aw zar'un, ko ma yahmiluhu shajarun aw zar'un aw ghayruhu min an-nabat, abinda wata itaciya ko bishiya take ɗauke da shi na 'ya'ya, to ana kiransa samara, wato 'ya'yan mangoro kenan, duka suna cikin dangin samarat. 'Ya'yan dabino suna cikin dangin samarat, abinda wata bishiya take ɗauke da shi na 'ya'yan itatuwa. To sai addu'a ya ce ya Allah, ka arzikta ma'abuta wannan wurin da dangin as-samarat, min as-samarat. Sannan aka kawo as-samarat din da alif da lam. Wannan alif da lam din wato ta zo ne li bayanil jinsi, na daga jinsin 'ya'yan itace, nau'in 'ya'yan itace kala-kala, ba nau'i guda ɗaya ba, nau'i masu tarin yawa. Warzuq ahlahu min as-samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Fadin Allah ta'ala da yace man amana billahi wal yawmil akhir, wannan badal ne min ahlahu, badal ne na ahlahu, kuma badal ne, badalu ba'din ne min kullin. Masu karanta larabci suna fahimtar wannan. Kalmar al-iman kuma a lugar larabci ma'anansa at-tasdiq, gaskata abu a luga. A shari'a kuma at-tasdiqul mustalzimu lil qabuli wal iz'an. Amma a shari'a idan aka ce imani shine at-tasdiqul mustalzimu lil qabuli wal iz'an, wato shine gaskata wadda take lazunta wa mutum karɓar dukkan abin da aka zo masa da shi ƙarƙashin abin nan da ya imani da shi, kuma ya miƙa wuya ga wannan abu. Kenan idan aka ce imani da Allah, al-imanu billahi, yana kunshe da imani da samuwar Allah, imani da rububiyar Allah, imani da uluhiyarsa, imani da al'asma wa sifat na Allah. To wannan shine ma'anar al'imanu a yaren shari'a. To sai ya ce ka arzikta ahlahu, ma'abuta wannan wuri, wannan ɗaki, wannan wuri na Makka, wannan gari na Makka, ka arzikta shi daga dangin ayan itace. Amma man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda ya yi imani daga cikinsu da Allah, ya yi imani da samuwar Allah, rububiyya, uluhiyya, al-asma'u was sifat, wal yawmil akhir, kuma yayi imani da ranar lahira. Yawmul akhir shine yawmul qiyama. An kira shi da suna yawmul akhir li'annahu la yawma ba'dahu, saboda yini ne da babu wani yini da zai biyo bayansa, wanda mun yi bayanin wannan a baya. Me yasa Annabi Ibrahim ya roƙa wa mutanen Makka wannan, ya ma mutanen Makka wannan addu'a? Malamai suka ce Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'ar ne ga wanda suka yi imani suka aikata aikin kirki, ya khassase su, ya ce man amana billahi wal yawmil akhir.
Ai Allah ya wato Allah ya arzikta ma'abuta wannan wurin da dangin 'ya'yan itace. Amma an yaj'ala Makkata baladan aminan, na farko Allah ya mayar da Makka ta zamo gari ne amintacce. Wa an yarzuqa ahlahu min as-samarati bima yughnihim, yayi addu'a Allah ya arzikta mutanen wannan wurin da dangin 'ya'yan itace irin abin da zai wadatar da su. Suka ce me yasa yayi wannan addu'ar? Malamai suka ce domin gari idan ya samu amintuwa, aminci ya sauka a wannan garin, sannan kuma duk abubuwan da rayuwa take buƙata ga sunan Allah ya sauƙaƙe su, to mutanen wannan wurin za su karɓi dukkan abubuwan da za a ba su na da'a da hannu biyu biyu. Ga ce aqbala ahluhu ala ta'atillahi bi qulubin mutma'inna, mutanen wannan wurin za su rungumi yi wa Allah da'a da zuciya a natse, domin buƙatar tsananin buƙata yana sa hana wa zuciya natsuwa. A duk lokacin da zuciya ta rasa natsuwa kuma sai ta kasa yin abubuwa na ibada yadda ya kamata. A lokacin da mutum ya shiga cikin hali na tsoro, kaga ba zai iya yin ibada yadda ya kamata ba. A lokacin da mutum ya shiga cikin halin tsananin talauci, talauci ya masa kanta, su malamai suke cewa talauci mutum ne baki mai jizo da doro da ƙozo da annakiya. Yace in ya iske tsoho yakan ƙarasa shi, ya rame ya bushe kamar tsarkiya. In ya iske yaro yakan tankwara shi, ya maishe shi tsoho da ƙarfin tsiya. Ya ce mutum mai aminci idan ya talauci a ɗauke shi mugun da ba gaskiya. Wato mutum ne wanda yake mutumin kirki, amma in ya talauce sai a ɗauke shi mugu. Kaga talauci yana cire natsuwa. Idan mutum ba natsuwar da zai yi ibada, saboda me? Saboda hankalinsa ba a kwance yake ba. To sai Annabi Ibrahim ya roƙa wa mutanen wannan wurin abu na farko su samu kwanciyar hankali, shine jigon abin da zai sa a samu natsuwa da za a iya yin ibada. Sannan abu na biyu su samu abinci ya wadata. Idan abinci ya wadata ba a da buƙatar wani abu na abinci da sauran komai, gashi nan a wadace, to kaga za a bauta wa Allah hankali kwance cikin natsuwa. To wannan shine dalilin da yasa Annabi Ibrahim ya yi ma wannan gari addu'a da irin wannan addu'ar. Allah ta'ala ya amsa masa addu'arsa har a lokacin da mutanen Makka suka fanɗare a lokacin da Allah ya aiko manzon Allah, sai Allah ya goranta musu wannan ni'imar. Ya ce wa qalu inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Allah ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktsaruhum la ya'lamun. Allah ya ce sai suka ce idan muka bi shari'a tare da kai, kai mai manzon Allah, in muka bi ka to sauran kafirai za su zo su yi ca a kanmu, su caccafe mu da ɗaiɗaiɗai, su kashe mu, su hallaka mu. Ba za mu iya yaƙar sauran ƙabilu ba, da haka ba za mu iya goyon bayan ka ba, sauran ƙabilu su zo su yaƙe mu, su hallaka mu gaba ɗaya. Allah ya ce awalam numakkin lahum haraman amina, shin ba mu ne muka tabbatar musu da hurumi amintacce ba? Kaga Allah ya amshi wannan addu'a kenan, ya mayar da wannan wuri ya zama amintacce. Yujba ilaihi samaratu kulli shay'in, wanda ake wato kawo wato dangin 'ya'yan itace na dukkan abin da ake buƙata daga sauran ƙasaisai, ba a nan ake nomawa ba, amma daga wani wuri ake ɗaukowa a kawo wannan wurin. Allah ya ce rizqan min ladunna, wannan a matsayin arziki daga wajenmu, amma walakinna aksarahum la ya'lamun, sai dai yawa yawan su ba su da wannan masaniyar, ba su yi godiya akan wannan ni'imar ba. To kaga nan sai Allah ta'ala ya nuna ya mai da wannan wurin amintacce kamar yadda Annabi Ibrahim ya roƙa, kuma ya arzikta mutanen wannan wurin da dangin 'ya'yan itace kamar yadda Annabi Ibrahim ya roƙa. Kuma har yanzu idan ka je Maka za ka samu dangin 'ya'yan itace a haɗe a wurin, irin yadda duk inda ka je ba za ka same su ba, domin daga ƙasa sai daban-daban ake kawo musu nau'in 'ya'yan itacen. Za ka samu wannan ƙasar ana noma abin da ba a nomawa a waccan ƙasar. Da haka idan ka je ƙasar Yaman za ka samu wasu 'ya'yan itacen ba za ka samu wasu ba. In ka je Sham haka za ka samu wasu ba za ka samu. In ka zo Misra, in ka je Iraki da sauran garuruwan da suke zagaye da ita inda ake noma, amma ita da yake kawo mata ake yi, Iraƙin ta kawo, Sham ɗin ta kawo, wannan Misra ta kawo nata, Yaman ta kawo nata, sauran ƙasashe duka. Sai zamo in ka je duk nau'in 'ya'yan itace da kake buƙata za ka samu a wurin. Ga wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya yi, Allah ya karɓa kuma ya tabbatar da wannan. Amma Annabi Ibrahim da ya tashi yin addu'ar sai ya keɓanci muminai, ya ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Me yasa ya keɓance muminai su kaɗai a arzikta su banda wanda ba muminai ba? Malamai suka ce yayi hakan ne hirsan ala shuyu'il imani baina sukkani Makka, so mun yana kwaɗayin imani ya yaɗu a cikin mutanen da suke zaune a Makka.
Yace li'annahum idza alimu anna da'wata Ibrahim innama hiya khassatun bil mu'minin, idan mutane suka san cewa addu'ar Annabi Ibrahim ta keɓanci mu'mine ne kadai, tajannabu ma yub'iduhum anil iman, to za su nisanci dukkan abin da zai nisantar da su daga imani. An fahimci wannan? Tunda mun fahimci cewa yanzu addu'ar an keɓance ta ne ga muminai, to ya za mu yi mu ci moriyar addu'ar? To shine mu zama muminai mu ma. Kenan yayi hakan ne dan kwaɗayen mutanen da suke wurin kowa ya yi imani, dai in baka shiga cikin masu imani ba, ba za ka mori wannan addu'ar ba. Abu na biyu kuma suka ce ya keɓanci muminai kaɗai ta'adduban ma'allah, saboda ya yi wa Allah ladabi, domin ya roƙe shi abin da yake mafi kusa da a amsa, abin da yake kusa. Ya roƙe sa'alahu su'alan aqraba ila al-ijaba, ya roƙe shi tambayar da za ta fi sauƙin amsawa. Shi yasa saboda ladabi ga Allah sai keɓance muminai, wato bai sa kafirai ciki ba. Wasu malamai suka ce kuma watakila ya yi hakan ne saboda addu'ar da ya yi a baya, ya ce wa min zurriyati, lokacin da Allah ya ce inni ja'iluka linnasi imama, ni zan sanya ka ka zamo mai jagora ga mutane, sai ce wa min zurriyati. A nan bai ware musulmi muminai ba, bai ware kafirai ba, ya ce dai mun zurriyati, daga cikin zurriyata ma a samu imam. Nan bai ware muminai ba, bai ware kafirai ba, yayi kuɗin goro. To sai Allah ta'ala ya ce la yanalu ahdi zalimin, alkawalina baya samun azzalimai, banda kafiran cikin su. To nan ma kuma sai ya tsoron shi ma yayi kuɗin goron a sake kuma a yi dan gidan jiya a ce to banda kafirai. Shi yasa to ya ce bari yi maka na qiyamul laili da nahari tun daga nan in ware muminai. Shine sai ya ware muminai, ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda yi imani daga cikin su da Allah da ranar lahira. Amma anan sai aka gwada masa al'amarin ba irin na can bane, al'amarin ba irin na can bane. Shi yasa Allah ta'ala ya nuna masa hadda kafirai ma za su ci moriyar wannan amincin da kuma wannan arzikin. Sannan Annabi Ibrahim ya taƙaita wajen ambatan imani, sai ya ambaci imani da Allah da ranar lahira, bai ambaci sauran arkanul iman ba. Malamai suka ce me yasa? Yace saboda shi imani da Allah da ranar lahira baya samuwa sai idan an samu imani da littattafai da manzanni da mala'iku da kaddara ya abotake shi. A duk lokacin da ba a samu wa'annan sauran arkan ɗin ba, to wa'annan guda biyun ma ba za su samu ba. A duk lokacin da aka samu wa'annan guda biyun, al-imanu billahi wal yawmil akhir, to ba sai an ambaci sauran ba, su ma sun shigo ciki. Dan wa'annan biyun ba sa samuwa dole sai an samu wa'ancan hadda huɗu. Wa'annan biyun ba za su tabbata ba sai in waɗancan suna tare da su. A duk lokacin da aka rasa wa'annan biyun, aka rasa waɗancan hudun, to biyun ma ba za su samu ba. Kenan takaitawa akan al-imanu billahi wal yawmil akhir, za mu fahimci hadda al-imanu bil mala'ika war rusul wal yawmil akhir wal qadr khairihi wa sharrihi, duka suna ciki. Ina fata an gane wannan. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abdullahi bin Yazid, Abdullahi bin Yazid radiyallahu anhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace inna Ibrahima harrama Makkata wa da'a laha. Annabi Ibrahima ya haramta garin Makka, sannan ya yi magarin addu'a Allah ya arzikta ma'abuta wannan wurin. Sai ce wa haramtul madinata, to ni kuma na haramta Madina, na mayar da Madina ita ma ta zama hurumi, kama harrama Ibrahimu Makka, kamar yadda Annabi Ibrahim ya haramta Makka. Yace wa da'autu laha fi muddiha wa sa'iha, kuma na yi ma Madina addu'a a cikin mudunta da sa'inta, mislu ma da'a Ibrahimu alaihi salam li Makka, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi wa Makka addu'a, to ni ma na yi wa garin Madina addu'a. Garin Madina manzo Allah ya mayar da shi, shi ma ya zama hurumi, kuma hurumin ya zama baina labataiha, tsakanin duwatsu guda biyu, kamar yadda ruwayar Anas dan Malik ta tabbatar, wanda ke cewa Allahumma inna Ibrahim harrama Makkata wa inni uharrimu ma baina labataiha. Annabi Ibrahim ya haramta Makka ne kuma na haramta tsakankanin duwatsu guda biyu da Madina take tsakaninsu, wannan ya zama hurumi ne shi ma. Kenan irin alfarmar da garin Makka yake da shi, irin ta kuma garin Madina yake da wannan alfarmar, shi ma hurumi ne. Ina fatan fahimta. Sannan kuma addu'a da Annabi Ibrahim ya yi wa garin Makka ta Allah ya arzikta ma'abuta wannan wurin, to shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma mai Madina irin wannan addu'ar. Shi yasa idan 'ya'yan abinci ya fara bayarwa lokacin kakar abinci ta yi, to ɗan itacen farko idan ya nuna akan tsinko shi a kawo manzon Allah ya yi masa addu'a, sannan sai a kirawo yaro ƙarami a bashi ya cinye.
Manzo Allah yayi hakan dan garin shi ma ya samu albarkar 'ya'yan itace, kuma ita ma wannan addu'ar Allah ya karɓa. Yanzu idan ka zo Madina zaka samu Allah ya albarkace su da 'ya'yan itace kamar yadda aka sani. To wannan yana nuni zuwa ga cewa ashe ita ma Madina hurumi ce kamar yanda Makka take hurumi. Madina ta zama hurumi saboda addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata. Shi yasa wasu malamai suka yi hujja da wannan hadisi akan cewa wato ita Makka wanda ya mayar da ita hurumi ya haramta ta shine Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ne lokacin da ya addu'ar kenan. Kafin zuwan Annabi Ibrahim garin Makka ba hurumi ba ne, sai zuwan Annabi Ibrahim da ya addu'ar Allah ya karɓa, sai wurin ya zama mai, sai wurin ya zama hurumi. Amma wasu malamai suka ce a'a, garin Makka hurumi ne tun kafin zuwan Annabi Ibrahim. Sun yi hujja da hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Anas dan Malik, dogon hadisi ne. Muhallu shahid a cikin hadisin yake cewa wa qala yawmul fathi, manzon Allah ya faɗa a ranar fatuhu Makka, inji Ibn Abbas. Manzon Allah ya ce inna hazal balada harramahu Allah yawma khalaqa samawati wal ard fa huwa haramun bi hurmati Allah ila yawmil qiyamah. Manzon Allah ya ce lalle wannan garin harramahu Allah, Allah ya haramta shi, ya mayar da shi wuri ne mai alfarma, yawma khalaqa samawati wal ard. Ma'ana haramta shi, an haramta a kawo hari wurin, an haramta a farauci abin da yake cikin wurin, an haramta a zalunci, an haramta duka wannan. Shine ma'anar mayar da shi hurumi. An haramta a yi yaƙi a cikin wannan wurin. To manzo Allah ya ce Allah ya mayar da wannan wurin ya zama wuri ne mai alfarma tun ranar da aka halitti as-samawati wal ard, tun ranar da aka halicci sammai da ƙasai. Ya ce kuma fa huwa haramun bi hurmatillah, kuma wannan wuri ne a wato amintacce wanda yake hurumi, an haramta dukkan wasu abubuwa wanda ba su dace ba a wurin ila yawmil qiyama, har ya zuwa ranar alkiyama. Ci gaban hadisi ya ce ni ma an halatta min shine tsawon wani dan yanki na yini kafin ya dawo zuwa ga alfarmarsa ta asali. To wannan ruwayar ita ce mafi rinjayi, ko in ce wannan kauli na biyu ya fi na farkon rinjayi, kasancewar Makka wuri ne mai alfarma tun lokacin da aka halicci sammai, tun ranar da aka halicci sammai da kasai. Sai dai babu cin karo tsakanin wannan hadisin da kuma wancan addu'a da Annabi Ibrahim ya yi, domin waccan addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi ta yi muwafaka da abin da Allah ya tabbatar da shi tun azal ta fuskar kaddara. Shi addu'a ya yi, sai addu'ar ta tabbata, dama Allah ya riga ya kaddara wannan wurin hurumi ne. Sai ya zama addu'ar Annabi Ibrahim ita ce ta bayyana wannan wurin a matsayin wuri ne mai alfarma. Ina fatan fahimta. Addu'a da manzon Allah ya yi Makka matu Madina sai ta mayar da wannan wurin ya zama wuri ne mai alfarma. Ita ce addu'ar ce ta bayyana shi cewa a matsayin wuri ne mai alfarma. Kafin haka wuri ne mai alfarma amma ba a sani ba, sai lokacin da suka yi addu'ar sannan wannan alfarman ta yi mai ta bayyana. To kaga sai zama babu cin karo da juna tsakanin wa'annan nasoshin guda biyu. Ina fatan fahimci wannan. Saboda haka Annabi Ibrahim a lokacin da ya khassase muminai da addu'a cewa Allah ya arzikta su da dangin 'ya'yan itace saboda dalilai da muka ambata a baya, ko dai dan kwaɗayin imani ya yaɗu a wurin, dan kana son ka ci moriyar abin sai ka zama mai imani, ko kuma dan ya kasance wato yayi ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma yayi hakan ne dan a baya yayi addu'a irin wannan, yayi addu'a ya game kowa da kowa aka ware aka ce banda azzalumai, kuma a nan sai yayi addu'a ya fidda azzaluman, amma Allah ta'ala ya ce masa ai a nan al'amarin ya saba da yadda ka sani a baya. A can baya imama ka roƙa, ita kuma imama ba ta dacewa ga wanda yake azzalumi ko kafiri. Nan kuma abu ne da ya shafi arziki, arziki akuya ma an bata taci, balantana kafiri. Da haka ya sha bamban da can. Shi yasa Allah ya ce wa man kafara, qala wa man kafara. Wannan qala din a nan tawace ce? Qala ce ta Allah subhanahu wata'ala. Sai zama ma'anarta fa ajaba Allah ta'ala du'a'uhu, sai Allah ta'ala ya amsa du'a'ahu, addu'arsa. Sai ya ce wa arzuqu man kafara, hadda wanda ya kafirta zan arzikta shi shi ma. Wa arzuqu man kafara aidan. Nan za ka yi mamaki, to me yasa aka yi adafin ƙala akan maganar Annabi Ibrahim, ba a ce ƙala Allahu ba? Tunda ana cikin siyakin wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qala, wannan qala din zaka iya ɗaukar cewa ta Annabi Ibrahim ce, an fahimta? To amma kuma muka ce qala din wanda ya faɗa a nan shine Allah. To an yi hakan ne domin mai magana ya kutso da tashin maganar ta zama adafi akan maganar wani. Wannan an saba yin haka a cikin harshen Larabci, musamman idan fagen wuri ne na ijazi, Wuri ne da ake so a takaita zance, to ba sai an yi dogon bayani ba. Ba dan wannan adafin ba ta to sai ya zama ana buƙatar dole a samu lafazin sunan Allah, a ce qala Allahu arzuqu man amana wa man kafara. To kaga nan magana za ta yi tsawo, amma kawai sai aka ce qala wa man kafara, maimakon a ce qala Allahu arzuqu man amana wa man kafara, kaga an yi dogon bayani. Amma qala wa man kafara ya zama bil ijaz. Wannan sai ya tafi akan balaga ta Alqur'ani. Saboda haka ya halatta da Larabci ayi wannan, bai ci karo da salon Larabci ba. Allah ta'ala ya ce qala wa man kafara fa umatti'uhu, ya ce haka wanda ya kafirta zan jiyar da shi daɗi. Fa umatti'uhu, kalmar fa umatti'uhu ɗin nan tana da kira'o'i guda biyu a wajen malaman kira'a. Kira'a ta farko ta zo ta hanyar yi wa mimun ɗin fataha da kuma yi mata'un ɗin shadda, ai mata'un ɗin tashdidi, a ce fa umatti'uhu bi ma'ana al-imta. Ta kuma zo wato kira'a ta biyu ta hanyar yi ma mimun ɗin ɗauri, sannan ta'un ɗin a khaffafa ta, a cire mata shadda, a ce fa umti'uhu, sai zama ma'anarsa daga at-tamti' ne. Na farko daga al-imta, na biyu kuma daga at-tamti'. Ma'anar at-tamti' da kuma al-imta duka ma'anarsu ɗaya ne. Al-imta wa at-tamti' ma'anarsu ɗaya ne da Larabci. Wa huwa an yu'tiyahu ma yatamatta'u bihi, shine Allah ya bashi abin da zai moru da shi ya ji daɗi. Domin kalmar al-mut'atu shine al-bulghatu allati tula'imul insan, wato a bawa mutum wani abin da rayuwarsa take buƙata wanda za ta gamsar da shi, shine al-mut'a, wanda za ta gamsar da shi ta ishe shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man kafara, hadda wanda ya kafirta, fa umatti'u, shi ma zan ji yadda shi daɗi. Nan sai mu fahimci cewa ashe arzikin Allah ya shafi mumini, ya shafi kafiri. Dan Allah ta'ala ya ce wa man kafara, shi arziki am ne, abu ne wanda ya shafi kowa da kowa, ya shafi mumini, ya shafi kafiri, bari ma ya shafi ɗan adam, ya shafi dabba. Allah ta'ala ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Na'am.
كل في كتاب مبين.
Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, ba wata dabba a ban ƙasa, illa ala Allahi rizquha, face arzikinta yana wajen Allah. Ya ce wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, kuma Allah ya san matabbatarta da ma'ajiyarta. Nan Suratul Hud kenan, Suratul Hud kenan, aya ta 6. Saboda haka zaka ga hatta dabbobi ga sunan ƙananan dabbobi ƙwari da suke yawo a ban ƙasa, wasu ma ba sa ji ba sa gani, amma haka Allah yake koro musu da arzikinsu wanda za su ci su rayu ta inda ba su yi tsammani ba. Wannan shi yake nuna girman ƙudurar Ubangiji. Abin zai baka mamaki in ka ji ana ba da wasu kissoshi wanda suke nuna yadda Allah yake koro ma dabbobi arzikinsu. Akwai wata addu'a da Annabi Suleiman yake yi. Annabi Suleiman alaihi salam yana cewa ya man yarzuqun na'ama fi ushihi urzuqni, ya wanda yake arzikta dan hankaka a cikin gijansa, ka arzikta ni. Dan hankaka, kun san hankaka? Dan hankaka, shi dan hankaka yanda rayuwarsa take kasancewa a lokacin da ya fasa kwai, wato ya fashe aka kyankyashe shi daga kwansa, yakan bayyana a matsayin farisal da wani farin gashi. To idan baban shi da babarsa suka gan shi a haka, sai su ce wannan ba ɗanmu ba ne, sai su gudu su bar shi. Kun fahimta? Saboda bai yi kama da su ba, dan su gashin su mai baki ne. To ta yaya mu muna baƙaƙe za mu aiho fari? Sai su gudu su bar shi, ci ba ɗanmu ba ne. To sai Allah ya halicci wasu tsutsotsi wanda su kuma ba abin da suke so irin kamshin bakinsa. Kamshin bakin, kun san kamshin? So suke sai su zo su daddabe bakinsa, saboda suna shakar wannan kamshin na bakin ɗan hankaka. To in suka zo suka daddabe bakin shi kuma sai ta kamewa yana cinyewa, sai ta kamewa yana cinyewa. To da haka zai rayu sai bakin gashi ya hito masa. Idan uwayen suka gani su ce a ashe namu ne, sai su dawo su ci gaba da bashi abinci. Daga nan kuma sai ya girma har ya kai lokacin da zai tashi ya so ya kama neman abinci da kansa. Kalli, to sai shi Annabi Sulaiman yake cewa ya wanda yake arzika dan hankaka a cikin gijansa, ka arzikta ni. Kun ga ta hanyar da Allah yake arzikta shi, tsutsar kawai ita abin da take so kamshin bakin, ta zo ta daddabe a jikin bakinsa, shi kuma yana kamewa yana cinyewa, shine abincinsa. To kaga ashe Allah ya arzikta dabba tsuntsu ma, to balantana kafiri. Shi yasa Allah ya ce hadda kafiri, qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan, zan ji yadda shi daɗi kaɗan. Alƙilla a nan za ta iya ɗaukar ƙillatu zamani, Za ta kuma iya ɗaukar qillatu ainal mumatta'i bihi, za ta iya ɗaukar ƙarancin lokaci ko kuma ƙarancin abin da za a ba su ɗin. Lokacin kalil ne, lokacin da ake bawa mutum na rayuwa takaitacce ne. Duk yadda mutum ya samu doguwar rayuwa, to wannan rayuwar a matsayin kalil take, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahari. Ka ce su a lokacin da za su ga abin da ake musu alkawali da shi, kamar dai ba su rayu ba face wani awa ɗaya na yini, kamar ba su rayu ba face awa ɗaya. Duk rayuwar da za ka yi a duniya ko shekara nawa ne, in alkiyama ta tsaya za ka ga kamar zamanka na duniya bai wuce awa ɗaya ba. Kaga ashe rayuwar gajera ce. To haka asalin abin da za a ba su shi ma ɗan kaɗan ne. Duk abin da za a ba wa mutum ɗan adam a rayuwar duniya na jin daɗi ɗan kaɗan ne in an kwatanta da abin da za a ba wa muminai a lahira. Kamar yadda ya zo a hadisi daga manzon Allah yana cewa la mawdi'u sautin fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wurin da za a ajiye bulala, ba ho bulalar ba, wurin da za a ajiye bulala a cikin aljanna ya fi duniya gaba ɗayanta da abin da yake cikinta. Wannan ya nuna ashe mata'u duniya qalil, jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne, kuma tare da cewa ɗan kaɗan ne yana garwaye da abubuwa na rashin, garwaye da abubuwa na tawaya da naƙasu a cikinsa. Ita rayuwar kankanta akwai naƙasu da tawaya, ga cuta, ga rashin lafiya. Samaniyatun tajri ala nasi kullihim fala budda min an tajri alayka samaniya. Wato abubuwa guda takwas suke ta jujjuya kan mutum, kowane ɗan adam. Sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa yusrun wa afiya. Abubuwa guda takwas suke a rabu a haɗu. Sururun wa huzunun, ayi farin ciki ayi bakin ciki. Wa yusrun wa usrun, ga rashin lafiya, ga lafiya, ga rashin lafiya, sannan kuma ga sauƙi ga rashin sauƙi. Ko komai jin daɗin, komai arzikinka, sai ka yi rashin lafiya, sai ka yi farin ciki, sai ka yi bakin ciki, sai ka haɗu da wanda kake so, sai ka rabu da shi, sai ka ji kanka cikin tsanani wata rana. To rayuwar duniya haka take a garwaye, duk da an baka ko an baka daɗin, to daɗin kuma a garwaye yake da tawaya. Wani mai hikima yake cewa fa yawmun alaina wa yawmun lana wa yawmun nusa'u wa yawmun nusarru. Wani yinin namu ne, wani yinin kuma a kanmu, wani yinin mu yi farin ciki, wani yinin kuma mu yi bakin ciki. Wani mawaƙin yake cewa la tiba lil aishi ma damat mughisatun lazzatuhu bi aqdaril maut wal harami. Yake cewa ba wani daɗi ga wannan rayuwar, matuƙar cikin rayuwar akwai tawaya, daɗin rayuwar yana da tawaya, an gurɓata shi da mutuwa da kuma tsufa. Matuƙar daɗin yana ya garwaya ga mutuwa ga tsufa, mai daɗi? Sai ka ɗauko kafa kaza sai ka tuna wata rana mutuwa za ka yi, to mai daɗin? Ko kuma ka tsufa a ce ba hali ka ci wannan abubuwan na jin daɗi bayan ka tsufa. To haka rayuwar take ta duniya. Shi yasa Allah ya siffata ta da me? Rayuwa ce yar kaɗan, gajeriya, kuma jin daɗin nata ɗan kaɗan ne. Shi yasa wajibi ne akan mu wannan lokaci gajere mu yi ƙoƙari mu ribace shi, mu yi abin da zai amfane mu a lahira. Da Allah ya ce fa umatti'uhu qalilan, za mu ji yadda shi daɗi ɗan kaɗan. Shi kuma aiki ɗan kaɗan, muna yi wa Allah godiya tsarin shari'ar musulunci, aiki ɗan kaɗan da mutum zai aikata zai iya samun amfani mai yawa a lahira. A linka masa shi linkin ba linkin sau 700 ko sama da 700 ko fiye da haka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man kafara fa umatti'uhu qalilan, wanda ya kafirta zan jiyar da shi daɗi kaɗan, summa attarruhu ila azabin nar, sannan kuma zan in cilasta shi zuwa azabar wuta. Nan an yi amfani da kalmar cilastawa saboda babu ɗan adam ɗin da yake fatan ya shiga wuta. Shi yasa ba zai shiga wutan ba sai an cilasta shi. Shi yasa Allah ya ce zan cilasta, dan ba zai shiga da kanshi ba. A ce to bismillah ka shiga wuta, ya ce to ba matsala, kamar zai shiga, kamar zai hau jirgin sama. Dole sai da ƙarfi. Ko gidan kaso za a sa wuta, ai sai an tura shi, balantana wuta. Shi yasa Allah ya ce summa attarrahu, zan tilasta shi, kuma dole ya shiga. Matukar yayi abin da zai shiga wutar dole ya shiga, kuma da ƙarfi za a sa shi, domin shi ya aikata aikin da ya wajabta masa shiga wuta. Summa atarrahu ila azabin nar. Kalmar al'azab shine al'uqubatu allati yata'allamu biha al-mar'u, uqubar da mutum zai sha radadi ta dalilinta shine azab. Radadi ko da wuta ko da wani abin da za a azabta mutum da shi, shine abin da ake kiransa al'azab. Kalmar annaru kuma suna ne wanda yake sananne, abu ne wanda yake sananne. Jumlar summa attarruhu ila azabin nar an kawo ta saboda a cire makafiri tunanin tunda Allah ya bani ni'ima a duniya to a lahira ma haka ne. Masalin duniya ka masalin lakire, misalin duniya shine misalin lahira. Tunda nan Allah ya bani mata'un jin daɗi, to a lahiran ma Ni wato inna li inda hulal husna, in je can ma ina da kyakkyawa a can. To dan Allah ya cire makafiri wannan tunanin, a ce bayan ka sha wannan daɗin ɗan kaɗan, me zai biyo baya? Sai aka yi amfani da summa littarahi, kenan summa a lahira attarruhu ila azabin nar, zan cilasta shi zuwa azabar wuta, dan a cire masa tsammanin cewa in ya je lahira kar ya yi tunanin daɗin da ya sha a duniya, lahira ma zai sha irin wannan. Allah ya ce wa bi'sal masir, cir da ita a matsayin makoma. Bi'sa ɗin nan fi'lu madin ne jamid, insha'i ne, yuradu bihi dham, abin da ake nufi da shi zargi. Kalmar almasir fa'il ne na bi'sa, abin da aka khassase da zargi, almakhsusu bizammi, an shafe shi a nan, zaka kaddara shi da hiya, ai wa bi'sal masiru hiya, cir da makoma ita. To ba a kawo hiyan ba, domin idan ba a kaddara hiya ba to jumlar ba za ta koma zuwa ga abin da ya gabata a baya ba. Dole dole a kalma a kaddara al-makhsus bizam wanda shine hiya. Bi'sal masiru hiya. Kalmar al-masir shine makanu sayrura, wurin da mutum zai koma, ai al-marji alladhi yasiru ilayhi al-insan, makomar da dan adam zai koma zuwa gare ta. Sai zama ma'anar wa bi'sal masir, bi'sal masirun nar, cir da makomar su wadda ita ce wuta, ai annaha masirun masi'un ko masiru masi, wuri ne wanda yake masirun sayyi'un, wato makoma ce mummuna, ba wai makoma bace mai daɗi, kamar da Allah ta'ala ya faɗa a wata aya, innaha sa'at mustaqarran wa maqama, ita ta munana ga zama matabbata kuma ta munana ga zama mazauna. Kenan wannan ayar mai albarka ta fa'idantar da mu cewa arzikin Allah ya shafi mumini, ya shafi kafiri. Allah yana arzikta kafiri, yana arzikta mumini, amma a duniya. Shi mumini ana arzikta shi a duniya don ya cancanta a arzikta shi, jin daɗin duniyar ma dan shi aka yi, dan shi aka yi dan ya samu natsuwa ya bauta wa Allah. Amma shi kafiri ana arzikta shi ne saboda mai, saboda istidraji. Sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun, za a yi musu istidraji ta inda ba su sani ba. Sannan abu na biyu, inda an keɓance muminai da arzikin duniya, ba za ka ci arziki ba sai in ka yi imani. Kaga wannan zai cilasta kafirai su ma su yi mai, su ma su yi imani. Kowa kafiri George Bush shi ma sai ya zama musulmi dole, Trump shi ma sai ya musulunta, da in ba haka ba zai samu arziki ba. Shi inda an keɓanci arzikin da muminai kaɗai, to da duk wani kafiri zai yi imani bisa dole, ba dan koyi ba sai dan ya samu arziki. Shi kamar hikimar Allah ta gudana akan so ake kai imani ta hanyar duba da adilla, adillatul aqliyya wa shar'iyya. Zaka kalli dalilai na hankali da dalilai na shari'a ka gamsu, ka karɓi imani cikin gamsuwa, ba wai a tilasta ka ba, domin la ikraha fid din. Da haka inda Allah ya keɓance muminai da arziki su kadai banda kafirai, to kafiran ma za su yi imani don su ci moriyar wannan arzikin. Shi yasa Allah ta'ala ya saki arzikin gaba ɗaya, kowa ma ya samu, dan duniyar ba komai bace a wajensa. Amma shi kafiri ya sani in ya je lahira za a ci da sahi zuwa ga azabar wuta, kuma cir da wannan makomar, Allah ya kare mu. A nan za mu tsaya saboda lokaci yayi, da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli lahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.